من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه وأصحابه وذريته وعلى كل من تنهج من نهجه إلى يوم اللقاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya haɗa mu a wannan babban farfajiya a wannan yini na Lahadi 27, eh? Na wannan yini na Litinin 27 ga watan Zulƙada ko? Shawwal. Bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasowarsa daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2024. To alhamdulillah, malamai sun yi muna nasihohi ƙwarai da gaske. Mun zo mun iske Malam Musa Galla yana ta jawo hankalinmu, yana ta lugudan ayoyi. Allah ya saka da alkhairi da shi da alarammansa. Malam Abdullahi Utula shi ma ya zo ya jawo hankalinmu. Sannan kuma wannan babban malami namu, malami na duniya baki da don kowace ƙasa ba inda bai zuwa shi wa'azi, Malam Dr. Bashir Muntazir, insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi. Amma ina ganin akwai magajin gari zaune, ban ji an ce ga abin da ya ba su ba. Malam Umaru Barmu, ban ji abin da ya ba su ba. Santo ko ya ba su ban ji ba na ce ne.
Allahu Akbar.
Mata ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka ce ana neman taimako, ba kuɗi gare su ba, za a ɗebe 'yan kunne da abin wuya su kawo ma Allah. Amma nan jin ɗaya ne an ce wata ta kawo akuya da ban ma ko san akuya ba ko cirani ne ko mene ban dai.
Allahu Akbar.
Sannan kuma har wa yau na san garin ga garin manoma ne, amma ban ji an ce ga buhu guda ba wanda aka kawo a ba Allah.
Allahu Akbar.
Amma ana iya ɗaukan buhu 10 a ba ƙasa, amma ba za a ba Allah ba. Kuma ana buƙatar Allah shi da shi ne ya basuwa. Sannan kuma na san makiyaya ne nan garin, ban taɓa jin an ce ga wani sa an kawo ba a ba Allah.
Allahu Akbar.
Shin koko kuna ganin sa ya hi ƙarfin a ba Allah? Ko kuna ganin buhuna sun hi ƙarfin a ba Allah? Ya ku mutanen Mago, wa an laysa lil insani.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Babu abin da kan mutum sai abin da ya aikata. Akwai wani bawan Allah wanda yake ya tara buhuna na dabino, amma sai ya ce in ya mutu a ba su a sadaka saboda Allah. Buhunan da ya ba su ya tanada sun yi buhu 100, ya ce a baya saboda Allah. To lokacin da ya mutu, aka ɗauki buhunan ana ba su, sai ƙwara uku ya faɗo ƙasa. Sai annabi ya ce da lokacin da yake da rai, da ya ɗauki ƙwara uku ɗin nan ya ba su a sadaka, ya duk waɗannan ɗaruruwa da suka ba su a lada. To kai ga ka, kana da shi ka aje. To shin jiran kake yi sai ka mutu mutane magada su ɗauka? Akwai abin da ya faru Yawuri, wani makekin hili ne. Duba gari suka taho suka ce ko dai shi gina wurin nan ko kuma ya sai da shi. Sai na ce, Alhaji, bari in baka shawara, ka ba Allah hilin ga a yi makaranta. Sai gushi dariya ce, kenan hilin ya fi ƙarfi a ba Allah. To ba sai sati guda ba Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Allahu Akbar.
Hilin ya koma magada, aka je aka sai da hilin, aka koma aka sha giya da shi da kuma mata.
Allahu Akbar.
Shin akwai mai buƙatar ya zan haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, shin akwai wanda ke son dukiyan wani ya zan ya son shi bisa ga nashi? Sahabbai suka ce, ya za a yi haka? Sai ya ce, to duk abin da ka ci, tsutsa ka ci ma. Tunda son haka yi, kakkara me, ka yi ƙiba ko? Kana mutuwa shi kenan tsutsa ya kama gaɗa an kawo mai abinci. Bayan wannan, abin da ka ci, tsutsa ka ci ma.
Abin da ka ɗauka ka ba Allah shi ɗaya ne naka. Abin da ka aje magada ka aje ma. In Allah bai taimaka maka da magadan ƙwarai ba, kuɗin nan da ka aje shi za a ɗauka a je gidan mata da shi. Shi za a ɗauka a je kila a yi riba da shi, ko kuma a ɗauka a sha giya. Kai an barka hisabi. A lokacin da aka kai mutum kabari, lokacin da mutum ya mutu za a ɗauke shi a kai kabari. Daga cikin kukan da za shi ya ce, ya ahibai wa ya muwarasati la tagurrannakum ad-dunya kama garratni. Ina masoyana, ina magadana, don Allah kar ku bari duniya ta ruɗe kuma ta ruɗe ni. Yanzu kun ga duk abin da na tara baki daga hacin na bar muku ko kuma da hisabi, kai za a bincika duk abin da ka ruɗe. Kwabo guda an ka kai sai maka tambaya 70,000 a kansa. Ya za ka wa Allah, ya za ka ba da wannan amsa? Ya koyan wa musulmi, tun muna wa kan mu rowa, tun muna rowa har mu zo mu wa kan mu rowa. To wa an laysa lil insani illa ma sa'a ha.
وأن سعيه سوف يرى.
Kuma lalle ayyukansa duk abin da ya aikata za a nuna mishi. Wa man ya'mal mithqala zarratin.
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Kuma
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da misalin ƙwayan zarra ne zai ga abin shi. Allah bai zalunci ba. Kuma duk wanda ya aikata misalin ƙwayan zarra na sharri ko zai ga abin shi. Allah bai zalunci. Kuma idan ka yi, Allah zai lumka maka ne. Allah ya alƙawalin lokacin da ka ba da naira 100, Allah zai lunka maka gida 70, gida 700. Yake cewa masal lazina yunfiquna fi
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
Na'am.
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Na'am.
والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم.
Misalin wanda ya fidda kuɗi ya basuwa kamar ƙwaya guda ne wadda aka shuka. Sai ta hito ta yi zangarniya bakwai, kuma kowane zangarniya guda ɗaya yana da ƙwaya 100. Kaga ya haɗa nawa kenan? 700. To Allah ya yi alƙawalin duk lokacin da ka baya to zai baka 700. Amma kuma yana lumkawa ga wanda ya so. Kenan ba nan baki ɗaya ku ne tsaya ba. Ya koyan uwa mutanen Mago da gewayenta, shin me kuke son ku ba Allah? Me kuke son Allah ya baku? Matuƙa abin da duka ba Allah shi Allah zai baka. Kar ka yi tunanin cewa ya san abin da ya baka, ya san dukiyar da ya baka, ya san irin hatsin da ya baka, ya san irin buhunan gidan da ya baka, ya san irin dabbobin da ya baka. Shin wanne ne ka ɗiba ka bashi? Shi ya baka, me ka bashi? Wa'annan Malam Bashir ya yi bayani, ba a yi mamaki ba ne cikin yaran nan da ake son a taimakawa gobe kila akwai yaron ka ciki. Ba a yi mamaki ba ne. To abin da duk kai haka za kuma kulba daɗe kulba jima ka tabbatar da cewa yaron ka na ciki. Kuma duk abin da ka aikata haka za a aikata ma yaronka. Ya koyi wa musulmi mata, na ambaci mata, mata sun yi ƙoƙari, amma har yanzu ga ban ga buhun gyaɗa ba. Na san akwai mai gyaɗa kila ya hi 100 ya aji, sai ya kai sai ya yi tsada. To ha gwada ma Allah kai kana son ya baka, ka ɗauko gyaɗan ko gyaɗa ya hi ƙarfin a ba Allah. Ina tambayan ku, ya gyaɗa ya hi ƙarfin a ba Allah?
A'a.
Eh, ba iya ba Allah gyaɗa?
Ana iya.
Ba iya ba Allah buhu?
Ana iya.
Ba iya ba Allah sa? Amma kuma kai kana son ya baka. Kai, kar ka zama ruwaciwa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, summa
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sannan za a yi mai sakamako cikakkiya. Allah bai zalunci.
وأن إلى ربك المنتهى.
To kar ku manta, duk abin da ake yi zuwa ga Ubangijinka a ƙarshe. Abin da ka aikata na alkhairi za ka je can ka ise shi ƙarshe. Abin da ka aikata na sharri za ka je ka iske shi can ƙarshe. In ka yi rowa ka sani ba ruwanka wannan kai ha antum haula.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Haka yake. Allah da girma aka ce ha antum haula, ga ku waɗannan mutane, har da kai da ake mada dukkan ku ga kunan. Ina ƴan siyasan mu ne? Babu ƴan siyasa nan ne? Eh?
Akwai.
Nan ana cewa cibiya ce na ƙuri'a. To shi ina ƴan siyasa? Ba mu ga wani ɗan siyasa guda ba wanda ya to ya ce ga nashi. Sannan kuma gobe in aka tashi ku zo ku kashe kanku saboda su. Me amfanin su gare ku? Ku faɗa mana amfanin su gare ku, don ba su kawo mana komai ba. An ba babu wanda ba a ba namba waya, namba banki ba. Shin har yanzu ga ku yi mana bayani nawa aka je ga account? Akwai shi? Ba a je ba, to ina suke? Sannan gobe ku koma ku kashe kanku saboda su, don kuna dambalallu.
Allahu akbar.
Ha antum haula'i, ya ku wayannan mutane, ana cewa ku zo ku ciyar saboda Allah, amma kun zo kuna ta rowa. To ku sani fa, in ma ba ku bayar ba, Allah zai kawo wanda zai ba su.
Ƙwarai.
Marayun suna nan, tun muna marayu har mun taho mun hi ƙarfin marayu. Mun hito, Allah ya ba mu, Allah ya ce mu. Don haka in ka yi, Allah zai taimaka maka. Kaga kai, ina 'yan kasuwa? Ina 'yan kasuwa na garin ga?
Suna nan.
Ina 'yan kasuwa na gewayen ga? Nawa suka basuwa? Me kuka ba Allah? Sannan ka koma gehe guda masallaci kai ta Allah bani bani Allah. Allah wawa ne?
Allahu akbar.
Allah wawa ne? Kurun kai ka ki bashi sannan ya baka? Eh? Ka ya koya mutane, tud'auna ila litunfiqu fi sabilillah. Ana kiran ku don ku zo ku ba su saboda Allah, amma sai ya zama to duka cikin duka akwai masu rowa. To ku sani, duk wanda ya rowa, ya rowa don kansa. Ya ku manoma, ina manoma? Ko ba manoma garin ga ne?
Akwai.
Ba manoma garin ga?
Akwai.
Ina manoman gyaɗa? Ina manoman abinci? Shin babu su? Shin ko ya hi ƙarfin ku ba Allah? Eh? Dawa ta hi ƙarfin ba Allah? Shinkawa ya hi ƙarfin ba Allah? Gyaɗa ya hi ƙarfin ba Allah? To mi amfanin noman naku? Ku faɗa mi amfanin sa.
Suna nan sun
Sai dai kurun ku aje har bala'i ta tashi ku haɗa. Eh? Ya ku uwa musulmi, wallahi summa yujzahul jaza'ul awfa summa ila rabbikal muntaha. Duk abin da zaka yi ƙarshe zuwa ga Ubangijinka yake. Sannan me?
وأنه هو أضحك وأحيا.
A'a.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa annahu, shi Ubangiji fa shi ke sanya dariya ko shi sanya kuka. Wata rana in ka je ka samu kuɗi sai ka ɗauka ta dariya. In bala'i ya kama ka zo kai ta kuka. Ko kuma malamai suka ce Allah shi ke sanya sama ta yi kuka, ƙasa ta yi dariya. A sako ruwa da sama, ƙasa ta yi tsiro. Ko kuma itace ta samu ‘ya'ya. Ko kuma kai ka zo wata rana a iske kana ta dariya, wata rana a iske ka haɗa kai da gwiwa kana ta kuka. Wannan aikin Allah ne. Sai ya ce me?
وأنه هو أمات وأحيا.
Kuma shi Allah shi ke kashewa ko shi ke rayarwa. Kai ka san radda zaka mutu? Duk wanda ke wurin ga shi ya sa ma kansa tuwahin ga, amma bai da garantin shi zai ɗebe shi. In Allah bai taimaka maka ba, sai ya haɗa ka da mai wankan banza ya maishe ka huntu, ba ka iya cewa kai rufe min kayana mana, ba ka iyawa. A barka haka nan, a taho ana zuba maka ruwa kana kuka, ya gasil la ta shiddan da wajahi hatta uwa dubiwa ne. Don Allah ya mai wanka, kar ka riƙe mini huska, bari in yi ban kwana da gidana. Ya yi kila gidan nan da haramun ka yi shi. Ya yi gidan nan shi ɗaya ne kurun, ba ka yi tanadin na lahira ba. Don haka shi ke kashewa, shi ke rayarwa. Sai me?
وأنه هو رب الشعرى.
Kuma Ubangiji shi ne wannan ubangijin tauraro wannan da ake bauta a lokacin jahiliya. Na.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Shi kuma shi Ubangiji wa shi ne ya halakar da Adawa na farko, wayanda suke allati lam yukhlaq mislaha.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Mutane wanda suke Allah bai halarci wata jama'a ba masu girma a cikin kasu haka kamar su. An ce ba'ade in ya mutu ya faɗi kwance reran da za a yi ruwa ya cika ƙwayar idanunsa, Sai raƙumi bakwai ya sha ya bar saura.
Allahu akbar.
Kai ko kaza bakwai ba ta shan naka. To amma Ubangiji sai ya nuna ya halakar da su, amma da Allah ya tashi halakar da su ba wa'insu runduna aka ta wani mala'ika ba. Wa amma ado fa uhliku.
وأما عاد فأهلكوا بالطاغية.
Birihim sarsar.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Don Allah shi nuna maka shi ke da ƙarfi, abin da ya baka shi ya baka, abin da ya hana maka shi ya hana maka. Can cikin ayoyin akwai aya guda wadda ka manta da ita, ko wa annahu agana wa aqana. Allah
وأنه هو أغنى وأقنى.
Allah mai girma ɗaukaka shi ne mai wadatarwa kuma shi ke kwacewa, ko kuma shi ke wadatarwa kuma ya sanya wadatar ta zauna. Allah ya sanya mata albarka. Allah shi ke wannan. Ya koyan uwa musulmi, ya koyan uwa mutanen mu da kewaye, mun yi magana babu ɗan siyasa guda da kawo kawo guda. Kuma Malam Bashir ya ce yana ganin nan babu 'yan siyasa. Ko akwai su?
Akwai su malam.
To ya akwai su, to ina suke? Shin ba ku kuka zabe su ba?
Nuna.
Eh?
Nuna malam.
To akwai wakilan da suka aiko? In ba su, akwai wakilan da suka aiko?
Babu malam.
To har yanzu ko ba a ga alert ba. Na yi tafsiri, an tura yin tafsiri Yelwan Shandam. Da muka taho muna neman taimako, akwai wani mutum guda da ya ba da dila 100.
Allahu akbar.
Amma 'yan kasuwan ba mu ga ko riga 100 an kawo ba.
Suna nan malam.
Na yi tafsiri Benin, da aka zo aka nemi neman taimako, akwai wanda ya ba da sa guda ya ce gashi ya ba Allah.
Allahu akbar.
Ba sun yi kusan aljanna ba ne.
Suna da gargi gargi malam.
Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Allahu akbar, kaji masu kuɗin Allah. Abdurrahman bin Auf ya taɓa zuwa neman kasuwanci, ya aika Sham aka samo abin, ya aika raƙumai 300, aka yi musu lodi 300, aka taho da shi a cikin gari Madina. Lokacin Sayyidina Usman shine ke mulki, amma sai ya ce raƙuman nan 300 duk ya ba Allah. Kai ga ka da mota 10 ma ka iya ba Allah mota guda.
Allahu akbar.
Ko da an ce ga mutum mai mota, sai ka ce mutum da tirela 100, amma yana da wuya ya ɗauki guda ya ba Allah. Yana ganin tirela ta haƙarin ba Allah, kamar wanda yake ganin ba da buhu ya haƙarin Allah. Yanzu ga sa ya haƙarin a ba Allah. Ya koyi uwa musulmi, shi haka nan za mu zauna, haka nan za mu yi ta yi, mu zauna kurum ɗip ɗip ɗip, mutum mu ɗip ɗip ɗip, mu shiga wuta ɗip. Haka muke buƙata? Eh? To aya ta gaba.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Haka yake.
وأنه هو رب الشعرى.
Ci gaba, mun karanta.
وأنه أهلك عادا الأولى. وثمود فما أبقى.
Wa samuda, ha kuma samuda babu abin da ya saura, dukkan sun koma ga Allah. Na'am.
والمؤتفكة أهوى.
Akwai wanda aka juya ƙasar saboda bala'i, saboda luwaɗi, mutanen Annabi Lutu ahwa, saboda zuciyarsa.
فغشاها ما غشا.
Sai ya zan duk abin da zai lulluɓe su na bala'i ya lulluɓe su. Na'am.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
Shin ya koyarwa da wani irin ni'ima ne na Ubangiji kuke shakku, har kuke jayayya, ya zama ku yadda ba? Shin kuna jayayya ko kuna shakkun cewa in kun ba Allah, Allah bai baku? Har kuke tunani? Kuna gani in ba ku ba Allah ba shikenan sai ya zauna? Kuna gani in ku ba Allah shikenan kun yi hasara? Ya ka ɗauki Allah ne? Ya imaninka, ya ka ɗauki Allah? Ya kake tunanin Allah in ka bashi ba zai baka ba? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tatamara.
هذا نذير من النذر الأولى.
Wannan wa mai gargaɗi ne daga cikin masu gargaɗin farko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أزفت الآزفة.
Ya makusanciya ta kuso, ran tashi alƙiyama kenan. Cikin mu babu wanda zai gane cewa zai kai azhar ko ba zai kai azhar ba, babu shi. Don haka tahiya ta kawo tahiya.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Babu wanda ko ba da bayan Allah wanda zai yaye wannan azaba, ko ba wanda ko ba bayan Allah wanda zai yaye wannan mutuwa. Ya koyi uwa, Kai ne ga ɗan uwanka nan ko ubanka ko matarka ga ta nan kwance na batun mutuwa. Allah ya ce falawla iza balagatal hulqum.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Me ya hana lokacin da rayuwa ta kawo ga hulqum, maƙoshi, tana batun hita?
وأنتم حينئذ تنظرون.
A wannan lokacin kallon ta ɗaya kuke yi, tun kuna cewa Allah ya sauka, sai dai kuka da duka ji an ce Allah ya sauka, to ana ganin sauran lokaci. Amma da an fara hita sai ka gana to wa antum hina izin tanzurun.
ونحن أقرب إليكم ولكن ونحن أقرب إليه ولكن لا، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
إليه. منكم. Allah ya ce mu ne muka yi shi kusa da ku. Kuna ganin ga gaban ku ko? Walakin la tubsirun. Sai dai ba ku gani ne. Tahiya ta zo tahiya. Ga za a wuce, kuma zai wuce. A nan sai ga ya fara shakuwa. Tit, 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 da zai koma ga Allah.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Sai yanzu maganan ga da muke yi, wa'azin ga da ake yi, shine kuke mamaki.
وتضحكون ولا تبكون.
Sai zan kuna dariya ba kwa kuka.
وأنتم سامدون.
Sai ku koma hira ɗaya kuke ko kuna kiɗe-kiɗe. Ana wa'azi sai ga wancan sun koma can gehe guda suna abin da suka dama, wa'anga sun koma gehe guda suna abin da suka dama. Ba kwa kukan abin da za ku tuna da shi. Gashi ka zan gawa, an ɗauke ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mutu ku yi gaugawa ku kai shi gidansa. In mutumin ƙwarai ne ku yi gaugawa ku kai shi ga alkhairinsa. In kuma mutumin banza ne ku yi gaugawa ku rabu da shiri cikin ku. A lokacin da aka ɗauko ka aka aje gaban liman, ya ce Allahu Akbar, sai ka ce wallahi na yi kowa sanin Allahu Akbar yau ɗin. Duk ƙarhina da dubara na, wallahi da za a bani wurin ga sai dai in rurrube, in zazzage, in koma ƙasa, ban iya tashi. A ɗauko ka ana tahiya, ko ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya mutu aka samu mutum 40 wanda ba su tarayya da Allah suka yi mai sallah, Allah ya gafarta mishi. Kabbara na farko ayi Fatiha, kabbara na biyu ayi salatu manzo Allah, kabbara na uku a roƙa mishi gafara. Allah gashi nan mun kawo maka. Allah yana cikin mu waɗanda suke, yana cikin waɗanda suka yarda da la ilaha illa, kuma ya yarda da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan mun kawo maka, Allah ka gafarta mishi, Allah ka haɗa shi da annabin shi. Wannan su ne abubuwa da ke sai a ƙare, sai a ɗauke ka bisa ga jirgin da baka taɓa hawa ba. Ga kan mazaje, ka taho ana tahiya da kai, kana don Allah ka ku
واحدة.
A lokacin da za a yi busa a cikin ƙaho. Dan an ce lokacin da mala'ika Israfil ya busa, abin da ƙahon zai ce, ya ayyatuhal arwahul kharija wa izamin nakhira wa juludul mutamazzika wa shu'urun saqida, qumu ila fasl qada. Ina jijiyoyin da suka tsinke, ina fatun jikin da suka narke, ina kuma gashin da ya zube, duk kowa ya tashi. Sai ga wannan ƙasa ta kumbura ta koma tsoka, wannan ta kumbura ta koma ƙashi, wannan ta kumbura ta koma ƙashi. Sai ga fa iza hum qiyamun yanzurun, sai kowa ga hitsi tsaye. Ba mai buje, ke baki da buje, haka uwarki ba ta da shi, kakanki ba ta da shi, ɗiyanki ba ku da shi. Ana nan huntaye, kai ma ba mai wando. Ka san cibiyar nan da matan nan ta yanke ko? Ya dawo. Ina loɓan da mutumin nan sarkin aski ya yanke? Ya dawo. Kowa zai ɗauki hannunsa na dama ya aza kafaɗan hagu, hannunsa na hagu ya aza kafaɗan dama. Kowa ya soke kai yana jin kunyar Allah. Shin ba mu jin tsoron wannan rana? Me muka yi ma wannan rana tanadi? Kuma nan ga ana tsayawa, ba wai cewa za a yi a wuce ba. Yini guda ne wajen shekara 100,000. Yini guda nan za a zauna, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya tsaya yayi ma Allah aiki, abin da Allah ya ce shi yayi, abin da Allah ya ce kashi ya bari, daidai gwargwado ya kiyaye sallolinsa, to zai ji kamar an kira sallah ya je ya sallah ya dawo ya zauna. Allah ka sa mu dace da wannan. Ana ƙara wannan, daga nan sai mala'ika ya koro ku a guje. Ku taho ku daina gudu, ba ka san inda za ka je ba. Wannan shi ake ce ma gudun fanfalaki. Ka yi gudu, ka yi gudu sai ka gaji, can kuma wani mala'ika ya koro ku a guje.
Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A yini guda wanda ke gwargwadon shekara 50,000 ne. Ana cikin wannan wahala, ana cikin wannan bala'i, daɗa daga nan kuma sai batun canza ƙasa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was samawa. Za a canza ƙasa, a ɗauke wannan lokacin mutane suna ina suka suna siraɗi. A siraɗi abin da za ta yi, za ta tsare ka zumunci. Zumunci tukuna zai tsare ka bisa ga siraɗi. Ka yi da zumunci, me ka yi? Ɗan uwanka me ka yi mishi? Ya uwarka me ka yi mata? Ƙanin ubanka me ka yi? Eh? Ƙanin uwarka me ka yi mata? Wallahi duk sai Allah ya tambaye ku akai. In baka ba da amsa ba, za ka gubce ka faɗa cikin ƙasa, kuma ƙasa wutar jahannama ne. Siraɗi yana da matakala 300. Sannan yana da mummunan kaifi, an ce kaifinsa ya hi na reza. Faɗinsa bai kai gashin kai ba, kuma nan za ka tafi. Kuma abin ban mamaki, kayan ka hau siraɗi sai ka shiga wuta. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya maka, wa in minkum
وإن منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Kaga manzo Allah ke gaya ma wannan, Allah ya ce wa in minkum, babu wanda ke ku illa wa face sai ya shiga wutar ne ya shi sannan ya hau siraɗi. Sai dai ya ce wannan wutan za ta zama wasu kamar wadda ta zama Annabi Ibrahim cikin sanyi kune har ya wuce. Wani wanda Allah ya ba sai ya ƙetare sai ya ce wai na ji an ce akwai siraɗi, ina take? Ka Allah ka taimaka min da wannan.
Amin.
To ya za ka yi baka taimaka ma Allah ba, Allah ya taimaka maka? Eh? Kana nan kana diban talauci, ya za ka yi Allah ya taimaka maka? Ana ƙarewa an haye siraɗi, kuma duk wanda ya yanke bakin wurin nan da ya faɗa nan za a ɗauko shi aza a ce sai ya wuce, ba a cewa tun da ya gaza a ƙetar da shi, babu shi wallahi. Ka yanke ka faɗa, a sake ɗauko ka, ka yanke ka faɗa, a sake aza ka, ka yanke ka faɗa, haka nan za ka yi ta yi, sai dai ka ƙetare. Kana ƙarewa daɗa sai wurin shan ruwan kausara. Daga wurin shan kausara, daga nan ne za ka ga ana koran wasu. Sai manzo Allah ce, al'umma na ne mana. Wannan haɗin agaji ne ma wallahi. Ga ana koran su, sai a ce, ai bayan ka sun canza addini sa, to yin haka ne a ƙara kora su can. Manzo Allah shi zai taimake, shi zai ceci ka, amma ya ce a ƙara tura ka. Ya za ka yi da da? Amma annamimi har ruwansa ya sha. Yana tahowa shiga aljanna sai ƙaho ya hito mishi. Gangan gam. In ya ja da baya ƙahon sai ya shafa babu ƙaho. In ya ƙara gaba, haka nan za yi ta yi, ba shiga aljanna sai ina, sai gidan wuta. Ya koyan uwa, shin kuna afa min hazal hadisi ta'jabun? Bisa ga wannan wa'azi kuke mamaki? Har kuna dariya, ba kwa kuka, abin kuka ne fa. Eh? Ba kwa kuka, shin ku yi ma kanku tanadi, ku yi ma kanku qiyamul layl. Saboda ranan da za a tambaye ku, ya za ku ce? Ya ku yan uwa, ya ku mutanen Mago, mu ƙara gode wa Ubangiji bisa ga halin da muke ciki. In Allah ya kawo muku wanda za ya taimaka muku, shikenan. In bai kawo ba, shi Allah ya san hanyar da zai taimaka muku. Amma ku yi targeting ga 'yan siyasar ku. Ba mu taɓa cewa a ba mu kuɗi mu ce wani gidanmu. Da duk ka ga mun taho neman taimako gare ka, za ka yi an ce ko a taimaka maraya ko a taimaka masallaci. Kenan kai muke neman ka dace, ba wai kanmu ba. Yanzu kana tunanin daga cikin mutanen wa'yanga da ke zuwa neman taimako akwai wanda ya mallaki miliyan 100. Kwarai, ya zo sai ya ce to ka ba Allah ko da miliyan 1. Kana tunanin saboda shi ne? Eh? Saboda kai kanka. Amma mun koma muna ta wa kan rowa. Ya ku mutanen Mago, wannan ya zan muƙabala ne gare ku. Ku fuskanci abin da ke gudana. Ku lura da abin da ke gudana. Duk ɗan siyasan da bai zo ya taimaka muku ba, wallahi ranar ƙuri'a. Ranar ƙuri'a ba ƙiyama ba. Ranar ƙuri'a, wallahi ku yi mai targeting. Ku sa mishi alama. Wanda ya taimaka cikin mutane, ku har masallaci ma ku tai ku faɗi. Ku ce ai wani ya taimaka, wani ya yi kaza, ya kaza. Amma in bai yi ba, ku yi to ƙiri-ƙiri ku faɗi. Sannan manoma ma, Duk wani manomi da bai taimaka ma Allah ba, duk lokacin da bala'i ya same shi, kar ku ce Allah ya sauka. Kar ku yi shi addu'a mana. Bai nemi addu'a ba. Wani malami ne ya wa'azi, lokacin da ka zo ka aikata aikin alkhairi, in har bala'i ya same ka, to mutane sun yi kuka. Bari in faɗa maka wata magana. Akwai wani mutum ya wuri ana ce mishi Garban Liman. Shi don ɗan ya taimaka mutane yana zuwa ya ci bashi ya zo dai ɗaya taimaka mutane. Wani mutum kullum sai ya taho neman taimako, sai ya siya yi ma Alhaji sata. Sai ya zaune ya kama ka, ai ni aka wa sata ba shi ba, amma ɓarawon ga Allah ya tsine mai albarka. Ashe ɓarawon gana nan zaune, sai ya ce amin. Har kowa ya wace, shi bai san inda za a je ba sai wurin ga kuma an ce an yi sata. Sai ya zauna ya kama ka, amma Allah ya tsine ɓarawon ga. Ɓarawon na amin. Da ɓarawon ya kai abin ya kai mishi wani ce kai kowa ya bari, kai baka bari haka nan. Sai aka tuhumce shi. To amma da marowaci ne fa, kowa zai ce Allah ya ƙara. Da an ce kai marowaci ne, aka ce ai ya faɗi ga siyasa, ya faɗi. To Allah sarki, wanda kake gani suna tare da Allah so ya ce to ai haka yake, to bai kaza bai kaza, an aza gidauniya ya ce bai wa Allah, kai gwamma haka Allah ya ƙara, kuma Allah ya ƙara kashe shi. Haka ne za a yi ta wannan addu'a. Da ƙarshe mutanen Mago ina ba da haƙuri, sannan matan Mago mun ga ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka da alkhairi, ko can kun saba, don Allah ku ƙara. An turo yin tafsiri nan garin Mago, to amma kafin a turo ni an anshi passport ɗina, to sai ni san zan je aikin hajji ne. A lokacin na sallami kowa na ce ga nan ta Mago, sai aka bugo mini waya aka ce in gaugawa in wuce Kano, biza na ta fito. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ban samu zuwa ba. Don haka kuma na san an yi shirye-shiryen zan zo, Allah bai yarda ba. Don haka ina ba ku haƙuri don Allah bisa ga abin da ya gudana. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da mutum yake son hizartu ba shi zai ci abin da Allah ya gada. Don haka yana fatan an yaye mini kowar saura.
Ayaye ma malam.
Ai to alhamdulillah, nagode. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Allahu Akbar.
Insha Allah.